Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na koyon harshen Turanci. Wannan kuma shine darasinmu na biyu. So kafin mu shiga dai ga abubuwan da za mu koya a nan, duk da dai akwai maimacin abubuwan da muka kula da su ko kuma koya a darasinmu na farko. Akwai this, wannan shine wannan. To a nan kuma sabon abin da za mu gani shine these, shine abubuwa. Muka ce this shine wannan abu guda ɗaya kenan, abu kuma wanda yake kusa da mu. Dama sharaɗin wannan this ɗin shine abu ɗaya ko kuma abu wanda ba jam'i ba, sannan kuma ya kasance yana nan kusa da mu muke maganar shi. Akwai kuma these, abubuwa da yawa, amma kuma su ma ɗin suna nan kusa da mu muke maganar su. Akwai kuma that, wanda muka ce abu ne wanda yake can da nesa da mu, amma kuma shi shi kaɗai ne. Akwai kuma those, abu wanda yake can, abubuwa wanda suke can da nesa da mu, amma kuma ba guda ɗaya ba ne ba, suna da yawa kenan. Sannan kuma akwai my, nawa, akwai his, nasa, akwai your, naka, akwai her, nata. Sannan kuma akwai kalamai kamar take, in ɗauki abu kenan. Sannan kuma idan an riga an ɗauka, ya za a ce abu wanda ya riga ya wuce? Sai a ce took kenan. Akwai kuma give, ma'ana ka bayar da abu. Akwai kuma gave, ya zamto an riga an yi bayarwan, ya wuce kenan. Akwai on kuma, sababbin kalmomi kamar wa'annan kenan. Akwai on, ma'ana akan abu, ko kuma in, a cikin abu kenan. So wa'annan su ma suna da fa'ida a amfani da su. Akwai kuma is taking, ya zamto ana yin abu, ko ka ce is giving ko is putting. Is taking shine kana cikin ɗaukan abu, ko kuma is giving kana bayar da abu, kana cikin bayar da abun kenan, ko kuma is putting kana cikin sanya abu kenan ko sa abu. So wa'annan su ma za mu ga inda ake amfani da shi wannan is ɗin. Sannan kuma akwai kamar put, ko kamar ka saka abu kenan, ko wannan put ɗin, ko kuma ka riga ka saka kenan. Akwai kalmomi wanda ba sa canzawa bayan ma riga abin ya riga ya faru. Akwai kuma left, hagu, akwai kuma right, dama. Akwai kuma was, abu wanda ya riga ya faru tintini kake ba da labarin shi, sai ka ce was. Duk za mu ga inda ake amfani da su. Akwai kuma now, ma'ana yanzu kenan, shi ma za mu ga inda ake amfani da shi. Akwai kuma to, ma'ana zuwa ga, shine to, zuwa abu kaza. To insha Allah abubuwan da za mu fahimta su kenan, fa'idanta da su a wannan darasi kenan. To a hoto na farko sai yake nuna "This is my head." Dama mun riga mun san ma'anar this, shine muka ce wannan, kuma ya zamto abu na kusa da mu, ko kuma mu ce this is. To my din shine sabon kalma anan. My, ina so nuna nawa ne. So shine ke cewa "This is my head", wannan kaina ne. Gashi ne yana nuna kanshi. So this is my head, wannan kaina ne. Head shine kai. Nan kuma yana nuna hula, sai ke cewa "This is my hat", wannan hula ta ce. My dai dama mun faɗa, muka ce ga abubuwan da zamu fa'idantu kenan da su a wannan darasi, kuma my yana ciki. Muka ce "This is my hat", wannan hula ta ce. To a nan kuma sai riƙe hular a hannun shi, sai ke cewa "My hat is in my hat." My hat, hula ta kenan. Duk sanda ka ce my kuma ka haɗa da abu a gaba, kana nuna naka ne abu. Kamar wannan kenan, my head, my hat. Nan ma ce my hat, hulata, is in my hand, yana cikin hannuna. Sabon kalma a nan shine in, shine a cikin abu kenan. Gashi ne yana cikin hannuna, yana hannuna. My hand kuma hannu, mun yi bayani shi a darasin mu na farko, muka ce hand shine hannu. So it is in my hand, muka ce wakilin suna. A farko aka ce my hat. To a maimakon ya ce my hat, yanzu kuma sai yake cewa it kawai. It is, ita abar, in my hand, it is in my hand. Nan kuma my hat is on my head. Akwai in, mun koyi menene in, shine a cikin hannuna kenan, in my hand. So a nan kuma hoto na huɗu shine yake cewa on my head, akan, ma'ana a kaina yake, kuma na dora a kaina kenan, a bisa kaina. Shine my hat, hulata, is on my head, hulata tana kaina, tana kaina. Gashi nan hular a kan shi. Kuma it is on my head, ma'ana mun cire wannan my hat din, mun sa wakilin suna, shine muka sa it din. It is on my head, ita hular kenan, on my head, a kaina. So abubuwan da muka karu da su suna ɗan da yawa a nan. Muka ce my, sannan muka ce head, sannan hula ma mun ƙaru da ita, sannan kuma on da in duk mun ƙaru da su. A hoto na gaba kuma sai ce "This is my hat." Gashi ne yana nuna hular dai.
Maimaicin abin da muka yi a baya, yake cewa amma that is his hat. So a nan akwai abubuwa guda biyu. Akwai that, wancan kenan, tunda ba a kusa da shi yake ba, ko kuma tunda hular ba a hannun shi take ba, sai yake cewa that, wancan, is his hat, is his, nasa, wancan hularsa ce. That is his hat. His shine nasa kenan, wancan hularsa ce. His hat is on his head. Hularsa, his hat kenan. His hat is on, mun riga mun koyi menene on, muka ce akan abu kenan ko. His hat is on his head. Hularsa tana kansa. Her hat is in her hand. Her shine nata, his nasa, her nata. Her hat, hularta, is in her hand. In mun ce cikin abu, sannan her nata kenan. Her hat, hularta, is in her hand. Hularta yana cikin hannunta. Sai hoto na gaba, sai aka ce this is your hat, wannan hularka ce. Your, afwan, that is your hat, waccan hularka ce. Wancan gashi ne yana nuni da ita tunda ba ta kusa da shi, yake cewa waccan hularka ce. That is your hat, naka, naka shine your. It is on the table, ita hular, ita hular, on the table, tana kan teburin, tana kan teburin shine on. Those are your hats. To yanzu sabuwar kalma, those. Dama muka ce that yana ɗaukan abu guda biyu, abu wanda yake kusa da mu, kusa a nan kenan, sannan ku, afwan, abu da yake nesa da mu, yake nesa da mu shine that, sannan kuma ya kasance shi shi guda ɗaya ne, shi shi kaɗai ne. To amma daga lokacin da muka samu jam'i sai mu ce those, amma kuma abubuwa su nesa da mu, nesa da mu, sannan kuma da yawa, fiye da guda ɗaya. So those are, so duk sanda muka amfani da those sai mun sa are kenan, ba za mu sa is ba kuma tunda tilo ne. Those are, wa'incan hulunan ku ne, tunda su biyu ne, hulunan ku ne. Those are your hat. Shi wannan your din za mu iya cewa hulanka ko kuma hulanku, hulunan ku. So those are your hats. They are on the table. Wakilin sunan abubuwan da suke da yawa shine they. Wakilin sunan abubuwan da suke da yawa shine they. Kamar idan abu guda ɗaya ne sai mu ce it, ko? To a nan idan kuma suna da yawa sai mu ce they. They are on the table. To these are my hands, sabuwar kalma. These shine abubuwan da suke da yawa amma kuma a nan suke kusa da mu. Kamar ya ce this yake guda ɗaya, this yake guda ɗaya shi kaɗai. Kamar ya ce this yake guda ɗaya shi kaɗai a nan kusa da mu, to these kuma abubuwa ne da yawa da yawa amma a nan kusa da mu. Shi sa ya ce these are my hands, wa'annan hannaye na ne. So kun ga kenan shi ma an cire a ɗin, an cire is ɗin sai aka sa are. Kamar this is, amma ko kuma these are. This is wannan, these are wa'annan, wa'annan, wa'annan hannaye na ne, wa'annan hannaye na ne. Kuma hand ɗin nan da muka yi magana muka ce shine hannu, to sai aka ƙara s a gabanta, hands, so ya zama hannaye. This is my right hand, wannan shine hannun dama na. Gashi ne yana nuna mana hannun damansa. This is my right hand. This is my left hand. Sababbin kalmomi a nan su ne right and left. Right shine dama, left shine hagu. Those are your hands, wa'incan hannayenka ne. Those kuma muka hada da are ko? That is, those are, wa'incan hannayenka ne. Your hands, your shi naka ko? So that is your right hand, one, those are your hands, wa'ancan hannayenka ne. That is your right hand, wancan hannun damanka ne. That is your left hand, wancan hannun hagunka ne. That is da kuma those are. To shine. Hoto na gaba kuma shine ake cewa his hat is on the table. His hat is on the table. Hularsa tana kan teburin. On dama mun san ma'anarta, hat mun san ma'anarta, His mun san ma'anarsa, his shine nasa. So his hat is on the table. Abu mai sauƙi ne wannan. He will take his hat off the table. To ga sababbin abubuwa nan. Will take. Duk da dai za mu ƙara bayani akan wannan will ɗin, to amma dai a nan gashi ne he will take, gashi ne yana ya miƙa hannu zai ɗauki abu. To idan za ka yi abu sai a ce za ka yi will kenan, will do kaza. To will take his hat, zai ɗauki hularsa. Take shine ɗauka, to shine ake cewa he will take, gashi ne zai ɗauka his hat off the table, daga teburin, zai ɗauke hularsa daga teburin, shine off kenan. He will take his hat off the table. To nan kuma sai aka sa wannan take ɗin ɗauka kenan ko, sai aka mai da shi taking. He is taking, shi yana ɗaukan hular. Nan zai ɗauka, nan kuma gashi ne yana cikin yin ɗaukan. He is taking, haka za a ce ke, he is taking it off the table, gashi ne yana ɗaukan ta daga teburin. Nan kuma ya ɗauka gaba ɗaya, ya riga ya fara ma tafiya, sai a ce he took it off the table, ya zama took yanzu kuma. So akwai will take, akwai take ɗauka, akwai will take kana cikin zaka ɗauka kenan. Take ɗauka, will take zaka ɗauka kenan. Akwai taking, ka riga kana cikin harkar ɗauka ɗin, kana cikin motsin ɗauka ɗin, gashi nan ka ɗauka ma kuma kamar zaka tafi. To took kuma shine abin da ya riga ya faru, ka riga ka ɗauka. So he took it off the table. To ga ci gaban abin da ya yi da hular. He will put it on his head. Zai sa, he will put his hat on his head. Zai sa hular a kansa. Will put shine sakawa, put shine sakawa, sannan will kuma ka ce za ka yi abu kenan. Will put his hat on his head, zai sa hularsa a kansa. Ga hoton nan. Nan gaba yake cewa he is putting his hat on his head. Gashi ne yana sakawa, putting kenan. Kamar yacce muka ce taking, to nan ma muna da putting. Taking shine ɗauka, putting shine sanyawa ko kuma sakawa. He is putting his hat on his head. Sai na gaba, he put his hat on his head. Ya riga ya saka a nan, shi sa ake cewa he put his hat on his head. He put his hat on his head, ya riga ya saka, he put kenan. Sannan kuma he put it on. To duk wannan surutun kawai za ka iya cewa he put it on, ya saka. Misali ne kamar mutum a ganka, ka ga wani ya riƙe hula, sai can kake tambaya ta me yayi da hulan nan, sai na ce ya saka. To ai ka riga ka san cewa a kai na saka ya saka hular, ba sai ka tambaya ba ina kuma ya saka hular. Ka riga ka san cewa in dai har ina so in nuna amfani da hular, to ya saka. Idan na ce ya saka, ka san me nake nufi. To shine a nan shi ma ake cewa he put his hat on his head. To sai na biyan wannan sai yake cewa he put it on, ya saka, ya riga ya dora ta nan. To nan kuma za mu koyi abin da ake kira was. Dama mun faɗa a matashin darasin nan muka ce za mu koyi menene was. A nan yake cewa it was on the table. Gashi nan ya ce ɗazun tana kan teburin. Gashi nan shi yasa aka yi ɗigo-ɗigo aka dai nuna mana dai cewa ɗazu tana kai. It was on the table. Duk abin da aka sa was a gaba ana nufin abin ya riga ya faru. It was, ya kasance kenan, on the table. Yanzu kuma it is on his head, tana kansa, tana kansa. To yanzu kuma yana so ya cire hular, sai aka ce he will take his hat off his head. Zai ɗauke hular daga kansa. He is taking his hat off his head. Gashi ne yana ciki nan zai yi, nan kuma yana yi, shine is taking. Nan kuma his hat is in his hand, hular tana hannunsa. Gashi nan ta zama a hannunsa. His hat, hularsa tana cikin hannunsa, his hand. Sannan nan aka ce it was on his head. It was, ɗazun kenan, tana kansa. Ɗazun tana kansa, amma yanzu ya cire ta. It was on his head. He took off his hat, ya cire hulansa. He took, dama mun ce took shine abin ya riga ya faru. He took off his hat. It is in his hand, gashi nan tana hannunsa yanzu. Sannan kuma nan this is a hat, wannan hula ce. These are hats, dama mun yi magana akan these, wa'annan huluna ne. This is a hat, wannan hula ce. These are hats, wa'annan huluna ne. This is a hand, wannan hannu ne. These are hands, Duk abin da muka ƙara, za ku cewa mun ƙara s a gaba. Da hat ne sai zama hats, da muka nuna cewa da yawa ne, hats, hats. Nan kuma hand, this is a hand, wannan hannu ne. To anan kuma sai aka ce these are hands, wa'annan hannaye ne, wa'annan hannaye ne, sai aka sa hands yanzu. Nan kuma this is a table, wannan teburi ne. These are tables, these are tables. Mun yi bayani inda ake amfani da wannan these ɗin. This is a man, wannan mutum ne. This is a man, wannan mutum ne. These are men. To anan ba za mu ce mans ba, jam'in mutum guda ɗaya ba za mu ce mans ba, sai dai mu ce men. So these are men, wannan mutane ne, mazaje kenan. This is a woman, wannan mata ce. These are women. Shi ma wannan ba za mu ce woman shine mata ba, za mu ce womans shine mata da yawa ba, sai mu ce women. So these are women, wa'annan 'yan mata ne, mata ne manya. So a gaba kuma aka ce this is a man, mun yi bayani akan wannan, wannan mutum ne. This is his hand, wannan hannunsa ne, wannan hannunsa ne. It is the man's hand, hannunsa ne, hannunsa ne, shine it is the man's hand, wannan hannunsa ne. To amma yanzu sai aka ce man's, akwai abin da ake kira apostrophe. An rubuta man sai aka ɗan wani ɗan comma a sama sai aka sa s. Ana so a nuna mallaka, mallakan na mutum ne, na mutumin ne. It is the man's hand. Ko kuma a ce this is a woman, wannan mata ce. This is her hand, wannan hannunta ne. It is the woman's hand, kamar yadda muka yi bayani a wannan kenan. This is a man's hat, wannan hular mutum ce. It is on a man's head, gashi nan tana kan mutum. Man's, kan waye? Kan mutum. So shi sa aka sa man's. Now it is in the man's hands. Yanzu tana cikin hannayen mutumin. Hular kenan, ga suna cikin hannayensa. It is in his hands. It is in his hands. Ga sunan suna cikin hannunsa. Sannan kuma this is a woman's hat. Wannan hular mace ce. It is on a woman's head. Gashi ne yana kan matar. Ma'ana woman's, mallakan waye? Mallakan kan mallakan waye? Kan mallakar matan ne, shi sa aka ce woman's head. Now it is in the woman's hand. Yanzu yana cikin hannun matar. It is in her hands. Yana cikin hannayenta. So now shine yanzu. Now shine yanzu. Yawwa. To nan ci gaba da bayani akan will, yake cewa he will give his hat to the man. Gashi nan zai ba mutum, zai ba hularsa zuwa ga wani mutumin. To wannan to din zuwa ga, to yawanci ana haɗa shi ne to the. So he will give his hat, zai ba da hular zuwa ga mutumin. Gashi nan zai bayar, will give, ma'ana duk sanda aka ce will ana nufin zai yi abu kenan. He is giving, wannan kuma gashi ne yana yin abin kenan. Nan zai yi, nan kuma yana yi. He is giving his hat to the man, yana ba wa mutumin hularsa. He gave it to the man, nan kuma gashi nan ya riga ya ba da hular. To a nan akwai give, akwai will give, akwai giving, akwai kuma give. Give shine bayarwa, will give shine wanda muke bayani a nan, muka ce zai bayar da. Nan kuma giving gashi nan yana bayarwa, yana bayarwa. Nan niyyar yake, nan kuma yana bayarwa, nan kuma give ya riga ya bayar. To wannan sai mun shiga abin da ake kira present tense and past tense, shine zamu iya fahimtar wa'annan sosai da sosai. Amma a hakan ma dai insha Allah mai sauraro zai fahimta. Akwai abin da akwai give, wannan kenan bayarwa, akwai kuma give. Idan bayarwa ne shine give, idan an riga an bayar sai a ce give, an riga an yi kenan. To nan ma he gave it to the man, gashi nan ya bawa mutumin. Nan kuma it is in the man's hands now, gashi nan hular yana cikin hannun mutumin yanzu. So anan kuma sai yake cewa the man will give his hat to the woman, mutumin zai ba wa matar hularsa. Will give his hat to the woman, zai ba matar hularsa.
Nan kuma is given, gashi nan kamar dai muka bayani a baya. He is giving his hat to the woman, yana ba wa matar hularsa. He is giving his hat to the woman. Nan kuma he gave it to the woman, gashi nan ya ba wa matar. He gave it to the woman, he gave, ya ba wa matar, ya riga abin ya riga ya faru kenan. He gave it to her, ya bata, ba sai an ce matar ba, the woman ba, sai aka ce ya bata kawai, her kenan. It is in the woman's hands now, hular yana cikin hannayenta yanzu, hular yana hannunta yanzu, ko kuma suna hannaye, yana hannayenta yanzu. So ga abubuwan da muka yi bayanin cewa za mu koya a nan, kuma mun koye su insha Allah, da fatan mai sauraro ya fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.